Ƙasa da na ƙetare tare da Adama Salisu Ɗangora.
Al'umma sun shiga alhini bayan samun labarin rasuwar jaruma ta shirin Labarina Maijidda, wadda ta shahara wajen taka muhimmiyar rawa a fagen fina-finan Hausa, tare da ba da gudunmawa mai yawa ga bunƙasar harkar nishaɗi. Tarique Rahman, jagoran jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party wato BNP, ya dawo gida bayan shekaru kusan 17 a gudun hijira, inda dubban magoya bayansa suka taru don masa maraba a matsayin wanda ake ganin zai iya zama Firayim Minista a zaɓuka na watan Fabrairu. Rahman ya jagoranci BNP a matsayin shugaban riƙon ƙwarya tun daga shekarar 2018, kuma ana ganin shi babban ɗan takarar zama Firayim Minista a zaɓen 12 ga Fabrairu, wanda zai iya sauya yanayin siyasar ƙasar. Ya sauka a ƙasa alamar dawowa gida da ƙoƙarin haɗa Bangladesh tare bayan shekaru na rashin tabbas. Ya yi kira ga Musulmi, Hindu da Kiristoci su haɗa kai don gina ƙasa mai ƙarfi. Don gina ƙasa mai ƙarfi. Zaman lafiya da dimokuraɗiyya. Adama Salisu Ɗangora a labaran Garkuwa.